Gidan da ya kai gidan baba daraja. Duk gidan da ba gidan baba ba ne, ka kira shi a kurki.
Doka kuma ta hukuma da kuke gani, baba baya jin tsoronta ko ya take, sannan ko baya tsoron takata. Mu ke kafa dokoki, mu ke ɗaura mutane a kujeru, mu ke sauke su.
Gode ranka, Allah ya saka da alheri ranka.
Ni sunana Ibrahim Yamu Baba, ɗaya daga cikin 'ya'yan baba.
Baba tsaki da hatsi kun tantance, in ba samu ba kar da a ce za a yi rance. Ya mu dan baba idan na shigo kauce kauce.
Kuɗi da yaudara su ne makaman yaƙina. Babu wata 'ya mace a duniyan nan da ta isa na harba musu shi ba su yi tasiri a kanta ba.
Ni dai shanawa na iya takawa, ku zo ku yi dubawa, zane burgewa mai haka.
Wa ya gaya mishi kowa ne zai iya tunkarar Anisha, 'yar autan baba, 'yar gidan baba, autarsu kuma shalilansu? If you have lost your mind, you'll get it back in a moment.
Auta ni ce gani, Anisha an ka kira ni, ba na san raini ina da aji in har kuka dube ni.
Ni ne Kamal Baba, shugaban wannan tafiya. Magana ta doka ce akan dukkan ku.
Mu ne 'ya'yan baba, Kamal aini ne babba, na kawo an karɓa, ban wasa da yaro ba, mun zo mu wake kallo.
Ni a wajena na ɗauka soyayya rayuwa ce, amma tun da kin ce ke a wajen ki soyayya tsuntsuwa ce. Duk bishiyar da tsuntsuwan nan ta hau sai na bi ta na sassare ta, saboda haka barin fara daga kan wannan bishiya.
A cikin taro babu yani a gudu ba mai kama ni, kowa ya taho ya gaida ni. Abul Tinkin, ni ne Abul Tinkin.
Babu damuwa ranka.
Ya kamata ka san cewa 'ya'yan baba su ne abokan baba, kuma su ne farin cikin baba.
Duk ƙasar nan ba mai faɗa a ji irin karan kai.
Duk wanda ya taɓa 'ya'yan baba ya taɓa baba.
Duk abin da kake so shi za a yi.
Duk wanda ya taɓa baba ya taɓa masifa.
Masu iya magana na cewa ilimi a ƙwaƙwalwa yake, haka hikima kuma a zuciya take. Haɗa soje guda da kuma aiki da su, wannan kam sai ɗan baiwa. Idan lissafin mai lissafi ici lissafi, a wani lokacin a lissafin nasa ake kada shi a lissafinsa. ‘Ya'yan Baba.
Hajiya, gaskiya lamarin ki akwai gyara. Ai in nai haka na ci amanan mai gida na, Hajiya.
Ya kake faɗa wannan magana? Aure shekara 6 kenan. A ce ko ɓatan wata ban taɓa yi ba.
Sai dai su je Turai ko ƙasashen Larabawa ko kuma na Indiya su zaɓi wanda suke so su aura sannan su yi aure.
‘Ya'yan Baba. Mashirin shirin Kamal Baba, ɗaukar nauyin shirin Alhaji Ibrahim Musa Ɗan Kwairo, sarkin samarin tafa, bulaliyar kan hanya, fyaɗe yaro fyaɗe babba, wanda ya bada umarni Abubakar S. Shehu. ‘Ya'yan Baba. ‘Ya'yan Baba.
Madafar ƙauna, madafa, madafa, madafar ƙauna.
Kamar wasa, kamar gaske, so ya tafi da ni, waye zambi, ina zanje, ayi maraba da ni.
Ina ji, ina so, ina nema kai da ni, amince ka riƙe ni, ba zan saba maka ba.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna. A bacci ko a farke, kai ne a idona, a zaune ko a kwance, a kanka nake nazarina. Na so ka da gaske, ka yi ma nuna mini ƙauna, sakar mini yarda, ka ce musu ni ka.
Kawai amma dai fa akwai sanyi. Ikon Allah. Ai na ƙosa na ƙagara in zo ki bani labari.
Ai ko akwai labari.
Eh?
Kwarai da gaske.
Kubura kubura mai kanin labarai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya.
Haba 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 Salama, ni ke mana, ai na ce miki ki daina, ba wani ba na so.
To, an gama abinci.
To shikenan. Ki je ki kamar yadda aka saba.
To. Hajiya, naman.
Kar ki damu Salama, ki je ki duk yadda ake yi.
To. Shi ke.
Shikenan ko sai ki koma tun da kin rabo ni.
Da saura.
Me ya rage kuma?
Ka kwanta mana.
To ba damuwa, ki je bayan kin tafi na kwanta.
Ko sai na kwantar da kai?
Gatan har ya kai haka?
Ah, ka wuce ma.
To na ji, koma dai menene, je ki kawai. Me kina gani?
Da kyau, da kyau Kamal. Kenan ni ban isa da kai ba ko? Ban isa in faɗa ka ji ba. Ka fi ƙarfi na ko? Saboda wannan abar. Ko Kamal?
Ki yi haƙuri Hajiya, dama ba wani.
Ƙarfe mun baki. Ba na son jin haƙurinka. To jarbabbiya. Fitinanniya. Wato na ce ki raba min da ɗana kin ki ko? Wai shin me kike nema a gurin wannan ɗan na ne da kike so ke ki tarwatsa masa rayuwarsa, ni ma kin tarwatsa min tawa, shikenan faɗan guda ɗaya. Wace irin jaraba ce wannan? Shi kaɗai ne namiji a duniya? Yadda kika tambaɗe shi ne shi ma kika zo za ki tambaɗan min da shi? Ta Allah ba taki ba.
Ina zaki? Ina zaki?
Wallahi Hajiya, ke kaɗai ce zaki iya gaya min wannan magana in yi shiru ban mai miki da martani ba. Amma da wata ce.
Me zaki yi? Na ce me zaki yi? Ki mayar min da martani mana. Wani gwara aka gani akan idan ka mayar min da martani. Zagani dama kin saba. Ka gani ko? A gaban ka ka gani da idanunka. Dama ta saba gaya mun, kai ne baka gani ba, to yanzu ka gani ta gaya a gaban ka. Wannan abin shine kake so ka haɗa alaka da ita, ka haɗa jini da ita, ka tarwatsa mana rayuwa?
Madafar ƙauna, madafar ƙauna.
A'a. Ina taɓa ganin masifa irin wannan?
Madafar ƙauna, madafar ƙauna.
Na dawo gare ka.
A bacci ko a farke, kai ne a idona, a zaune ko a kwance, a kanka nake nazarina. Na so ka da gaske, ka yi ma nuna mini ƙauna, sakar mini yarda, ka ce masu ni ka zaɓa.
Ki haƙuri mom, insha Allah zan daina kula ta, amma ita ɗin ƙaramar yarinya ce.
Kai, ka kiyaye ni wallahi. Ƙaramar yarinya ko?
A bacci ko
Wai shin sai a ce za ka fara tausaya min ka san muhimmanci na a wurinka. Kar ka manta fa na yi haƙuri da kai tun kana ciki har ka fito duniya ka zama yadda kake a yanzu. Ba irin haƙurin da ban yi da kai ba. Kai ne yanzu ba za ka iya yin haƙuri da abin da nake so ba, ka guji wanda ba na so? Shikenan. Amma ka sani dai, yan magana sun ce idan fa ka ƙi ji, wallahi ba za ka ji gani ba.
Soyayyarki nake buri ne, in kin bani ba zan yada miki ba. Ban amsarki a labarinki.
Karo na biyu kenan ne miki kashedi akan ɗana, amma baki ji ba ko?
Ban ji ba, kuma ba zan ji ba.
Kar ki yadda mi karo na uku, domin karo na uku ba zai miki daɗi ba.
Ba karo na uku ba, karo na dubu ma sai mun yi. Idan kika ga ba a yi ba, to ɗaya ne daga cikinmu ne ya mutu.
Shikenan kawai dan ke kin iskance, kuma shi ne kike so ni ma sai kin iskanta min ɗana, haka ake yi?
Ki daina iskanta na Hajiya.
Ba zan daina ba. Don haka ki je ki nemi ɗan iska ɗan uwanki ku lalace, amma ki raba min da ɗana.
Kin yi sa'a, akwai soyayya mai ƙarfi tsakanina da Kamal, shi yasa ba zan iya miki komai ba.
Soyayya fa kika ce, Allah i raba ɗana da soyayya da ke. Me zai yi da ke gayyar tsiya? Ni ce gayyar tsiya? Ke ce.
Na tabbata wata rana za ki ji kunya aibata nan da kika yi.
To bari ki jin gaya miki. Idan kaf matan duniya sun ƙare saura ke ke kaɗai kika rage, ɗana ba zai aure ki ba.
Saboda me?
Saboda baki dace da shi ba, gwara ya mutu bai yi aure ba akan ya aure ki.
Za ki ja da yin Allah kenan.
Wa, ai wannan ba yin Allah ba ne, yin kanki ne munafuka, yin kanki ne. Don haka ki sani, da sani sai na tarwatsa duk wani mugun nufi naki.
Kada ki fake a bayan alherin da nake bin ki da shi. Ki ci gaba da bina da sharri.
Wa, ke? Ai tauraruwa ce mai wutsiya, ai ganin ki ba alkhairi ba ne ko kaɗan, ballantana tarayya da ke.
Ba na so in ci gaba da yin mujadala da ki saboda ina jin kunyarki.
Samira, ni kike jin kunya? Wallahi kin cuce ni, Allah isa tsakanina da ke. Ni kike jin kunya munafuka?
Hajiya, fita ki bar falon nan.
Ba zan fita ba. In kuma kina ganin zaki iya, kina da ƙarfin fitar da ni, zo ki gwada.
Idan kin ci mutunci na a ɗakin Kamal na ƙyale ki, to ki sani nan falon ƴar uwata kika zo, baki isa ki ci mutunci na in ƙyale ki ba. Ki bar min ɗaki.
To ai ni kuma nan gidana ne, domin daga ke har ƴar uwar taki a nan kuka same ni. Don haka ba ku isa ba daga ke har ƴar uwar taki. Don haka shege ka fasa tsakanin ni da ku. Ki abin da zaki yi.
Idan kika ka
Ke Samira, menene haka? Kina da hankali kuwa?
Ubana fa ta saka haka kawai anti.
Ai ke kika janyo har ta zagi mahaifinki. Yanzu da baki kula ta ba har ta zage ki?
Ah, ki barta. Ai bata yi haka ba, bata shiga tsararriya ba. Ki barta kawai tunda bata san darajar na gaba da ita ba.
Haba Hajiya, bai kamata ki rinka faɗan irin haka ba. Ai Samira ba sa'ar ki bace ba, kuma ke ba girman ki ba.
Wane girma? Ina girman yake? Ni ta ɗauke ni da girma? Ai wannan yarinyar ba 'yar mutunci bace da kike goyon bayanta.
Kada ki sake ce min yarinya, don girma ya tashi daga shekaru ya koma tarbiyya. Har Abada ba zan taɓa ganin girman ki ba.
Kin gani ba? A gaban ki ma ta yi. Tunda har za ta iya duban idanuna ta gaya mun magana mara daɗi ta zage ni, to ya nuna cewa iyayen naki ma ba kya ganin girman su, zage su kike kaman zogale.
Idan kika ƙara zagin iyayena, ni ma zan zagi naki. Dan uba bai fi uba ba.
Yo na nawa kuma? Zagi na nawa kuma? Ai kin gama zagi. Kin gama zagin nawa iyayen ni ma, duk da gashi cewa mahaifina yana ƙarƙashin ƙasa.
Ina ruwana da rasuwarsa, can ta matse miki wannan ke dama ai.
Samira, in kika sake magana sai ranki ya ɓaci. Dama irin wannan ranar nake guje miki, kina ta bi kina shishige mata. Yanzu gashi na abin ya kai ku da zage-zage. Hajiya, dan Allah ke kuma ba girman ki ba. Bai dace ba.
Da Allah dakata. Kina nuna kina tare mata kenan ko menene? Daga ke har ita ɗin duk ba layin ku ɗaya ba? To bari ki jin gaya miki. Wallahi, wallahi ku sani, wallahi zan yi wa tukar hanci.
Samira, me yasa kike son ɗauko min magana? Me yasa baki da haƙuri?
Madafar ƙauna, madafa, madafa, madafar ƙauna. Madafa,
Suwaiba.
Madafar ƙauna, madafa,
Suwaiba. Lafiya?
Alhaji ai sasan tun da ka ganni a nan wurin babu zancen lafiya.
Me ya faru?
Wannan yarinyar ce ta zazzage ni ta yi min cin mutunci yau a gidan nan.
Wace yarinya kenan?
Samira mana.
Me ya haɗa ku?
To Alhaji me zai haɗa ni da ita? Sa'a ta ce? Shi yasa nake so tsakanin ni da ita Alhaji yau ka nuna mata waye gaba da wani. Lalle ya kamata ta san matsayina. Ba ɗaya nake da ita ba.
Madafar ƙauna, madafa, madafar ƙauna.
Kira min ita. Kira wuta. Wannan wani irin abu ne ne? Wani irin jikon tsumma ne wannan? Da rana baka huta ba, da dare baka huta ba, me kenan?
Ta je ta faɗa masa, Allah kaɗai ya san abin da ta kitsa masa, kuma ni na tabbatar da cewa wallahi duk abin da za ta ga Alhaji sai ta faɗa masa abin da za a kore ki daga gidan. Amma babu ruwana, tunda haka kika zaɓar wa kanki. Duk abin da ta je ta faɗa masa wallahi tallahi in ya ce ki fita ki bar masa gidan, ke kika sani, kiya san inda zaki dafa ai.
Tabbija, in bar gidan nan ba inda zani, ina nan.
Tashi mu je.
Ina ta je?
Ga ta nan zuwa.
Samira.
Na'am daɗi.
Me soyayya ba ta miki kika zage ta?
Dadi, ni ban zage ta ba. Ai tana matsayin mahaifiya ne a gurina. Idan na zage ta kuwa kamar mahaifana na zaga.
Amma Allah wadaran mai ƙarya, Allah wadaran munafiki. Kai? Ke ce baki zage ni ba?
Alhaji, dan Allah dan Annabi ka ji irin kalaman da Hajiya take gaya wa wannan yarinyar.
Ki dalla rufe mutane baki, saboda ƴar uwarki ce zaki ringa tare mata sanda ta zage ni, wato baki ce komai ba sai yanzu ne zaki ringa tare mata.
Samira.
Na'am daɗi.
Kin san wace ce wannan? Zan iya batawa da kowane irin mahaluki a duniyar nan a dalilin ta inda a nan gidan yake. Na yi ƙoƙari iya kafa tarko na kafa maki tarko saboda in kama ki da kin yi wa soyayya ba daidai ba.
Za ki bar gidan nan kenan a rana. Har yau ban ci karo da wani abu wanda kika yi na tabbatar da shi bisa hujja ba. Wannan da nake aure, ko ita ta ce za ta yi takun saƙa da Suwai ba, ba za mu daidaita ba. Ita ma za ta gane kuranta. To Allah ya taimake ki. A wannan kawai da babu wata hujja, shi yasa ba zan ce ki kwashe kayanki ba ki bar gidan nan. Wannan shine dalilin da za ki ci gaba da kwana a cikin gidana.
Alhaji, kamar yaya ta ci gaba da zama a gidan nan? Au kana nufin yanzu har kana da dama ka bata dama wurin da za ta zauna a nan bayan irin tijarar da ta yi min a cikin gidan? Shikenan sai ta samu dama a kaina? Cap dijan.
To, wannan da shine hukuncin da na yanke. Saboda haka, ku ce ku tafi. Ai magana na gama ta. Ni na san abin da nake yi. Ban same ta da laifi ba. Da na same ta da laifi.
Kenan yanzu Alhaji, idan aka yi abu na faɗa tsawon shekaru na taɓa gaya maka abin da ka bincika ka tarar ba daidai ba ne? Yanzu kenan magana na faɗa ta tashi a iska, shi sa ne sai ta ci gaba da yi min abin da ta ga dama, saboda ta san ba za ta yadda ta yi abin da za ka gani ba. In ta san za ka gani za ta ɓoye?
Yau da gobe da.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna. Madafar ƙauna.
Me haka?
Wallahi Alhaji, na rasa menene dalilin da ya sa kullum tsakanin Hajiya da Samira fitina take faruwa, kullum kuma abin ci gaba yake yana daɗa ta'azzara. Yanzu dan Allah Alhaji, ka yadda cewa Samira ta zagi Hajiya?
A'a, ban yadda ba. Ni abin da ke ɗore man kai guda ɗaya shine, me ya sanya so ba ke so wai ala dole sai na kori Samira daga gidan nan ne? Me dalili?
Alhaji kenan. Ai baka san dalilin da ya sa Hajiya take mata ba, ƙiyayya ta ce ta janyo ta shafi Samira. Saboda ita Hajiya babu yanda za ta yi da ni. Ita kuma Samira da ke wawiya ce tana daka ta Hajiya suna rigima.
Wato, ni a gaskiya ba na son haka tana faruwa tsakaninsu. Sai dai ne ya shiga tsakaninsu.
Ai Alhaji, reni ya riga ya shiga na nawa kuma. Domin Samira ta rena Hajiya. Ita kuma Hajiya da za ta gane ta riƙe girmanta. Samira ba ta jin magana. Wallahi Alhaji, ba laifin kowa nake gani ba, laifin Samira nake gani. Saboda Samira ita ce karama Alhaji. Hajiya ta haife ta. Kuma Hajiya ta girme ta, saboda me za ta rinka daka ta ita? Bai kamata a ce tana hakki mata ba. Idan ta yi haƙuri duk abin da Hajiya za ta yi ba ta kula ta, dole za ta zubar da al'amarin. Amma abin da nake so da kai, ka ci gaba da haƙuri. Yanda ka wuni cikin farin ciki, haka nake so ka kwana cikin farin ciki, ka tashi cikin farin ciki. Kada ka sa wannan abin a ranka. Ka ci gaba da haƙurin Allah da wata ran duk zai zama labari, zai wuce.
Ina jin daɗin irin kalaman da kike mana kwantar da hankali. Na gode miki. Allah ya miki albarka. Ki ƙara haƙuri. Sha ki taka. Ki zura min.
Madafar ƙauna.
Gaskiya yau rana ce ta farin ciki a wurina. Ranar da ta zamo ranar farko da zaka fara zuwa ofis.
Haka ne mu.
Ko ba komai kaga zaka yi nesa da wannan mara kunyar yarinyar.
Mara kunya kuma mu?
Ƙwarai da gaske. A yadda na tsani ranar mutuwa ta haka na tsane ta. Don haka zan ci gaba da muka fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya sa a fara a sa'a.
Amin amin.
Ji in gani Alhaji in ya kintsa sai in gaya masa kana ka fito kai ma kana jiran shi.
Ƙauna, madafa, madafa, madafar ƙauna.
Turkiya kamar Amerika, turanci yadda yake.
Dadi, ina kwana?
Ina kwana Samira? Ina gajiya? Mun wannan kai.
Madafar ƙauna, madafa.
Tuka.
Za mu je anguwa da daji.
To a dawo lafiya, Allah ya tsare.
Me zan taho miki da shi?
Duk abin da ya dace.
Dadi na kallo na.
A dawo lafiya.
Madafa. Madafar ƙauna, madafa. Madafar ƙauna, madafar ƙauna.
Ya aka na ganki a nan?
A'a, Alhaji ne zai tafi na rako shi.
To ni yanzu zan wuce school ne.
Yana da kyau. Allah ya ba da sa'a.
Amin anti.
Allah ya tsare. Ki kula ba.
Insha Allah anti.
Kin ji ko?
To anti.
Allah ya ba da sa'a.
Amin, na gode anti, sai na dawo.
To shi kenan.
Madafa.
Kamar wasa, kamar gaske, so ya tafi da ni, waye zambi, ina zanje, ayi maraba da ni.
Ina ji, ina so, ina nema kai da ni, amince ka riƙe ni, ba zan saba maka ba.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna. A bacci ko a farke, kai ne a idona, a zaune ko a kwance, a kanka nake nazarina. Na so ka da gaske, ka yi ma nuna mini ƙauna, sakar mini yarda, ka ce musu ni ka zaɓa.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna.
Soyayyarki nake buri ne, in kin bani ba zan yada miki ba. Ban amsarki a labarinki na soyayyarki, ki ce ni ne a gaba.